Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, ina buƙatar ku yi partage wannan bidiyon. A gaskiya dukkan Niger, dukkan gwamnatocin da mun ka taɓa yi kafin Niger, har na soje, har na farar hula, dukkan shugabannin da an kai. Ban cire kowa ba, ba shugaban ƙasar da ya samu soyayya ta gaskiya irin General Abdulrahman Tchiani. Me ya kawo wannan? General Abdulrahman Tchiani lokacin da ya zo ya ɗauki mulki, ba abin da an ka ɓoye matalakawa. Ba abin da aka ɓoye matalakawa. Ba wani bayanin da an ka ɓoye matalaka. Duk abin da ya zo, Janar Abdulrahman Tchiani da kanshi yake fitowa yin mutane bayani. Ya ɗauki tsawon sama da awa 1 yana bayani, ya nuna ma 'yan ƙasa ina sun ka fito kuma ina za su. Ya nuna ma 'yan ƙasa menene ƙasarsu, me ya kamata su yi. Ya nuna ma 'yan ƙasa cewa kowane ɗan ƙasa yana da 'yanci kamar kowa. Ba wane bale wane, dukka ya nuna ma al'ummar Nijar duka ɗaya muke. Babu bambanci cikin mulkin Janar Abdulrahman Tchiani, kowa nashi ne. Sannan kuma Janar Abdulrahman Tchiani shi ne shugaban da baya da girman kai ko da misƙal zarratin. Babu girman kai a tattare da mulkin shi ko ɗaya. Sannan kuma dukkan muƙarraban shi ba su da girman kai. Kuma sozawa ne, ba girman kai, suna ɗaukar kansu kamar kowa, ba su da girman kai a komai, a ko'ina ake buƙatar su za su fito, za su zo, za su je wurarrani wurarrani, za su je wajen talakawa, za su shiga al'umma. A sozawan da suke a ko'ina ma, dukkan su zamu na Nijar, a ko'ina manya-manya za su ga sun fito suna bayani, za ka ga sun je wurin al'umma, za ka ga sun je wajen sarakuna, za ka ga sun je wajen talakawa, a ko'ina suka je bayani suke, magana suke ma al'umma mai sanyi, mai sanya zuciya, nuna mutane suke kishin ƙasa, nuna mutane suke son al'umma, nuna mutane suke son addini. Ko da wani lokaci sun ka fito bayanin zaman lafiya, bayanin ci gaban ƙasa.